Da yake zantawa da manema labarai a asibitin haihuwa na cikin gari, wato gidan magani da ke Gombe, jagoran tawagar Farfesa Aliyu Usman El Nafati ya ce shirin na nufin horas da ma'aikatan lafiya yadda za su kula da masu fama da cutar tare da baiwa masu asibitoci kayan aiki. Farfesa El Nafati, wanda shine tsohon babban daraktan asibitin koyarwa na tarayya da ke Gombe, ya bayyana cewa mata masu juna biyu karo na farko, masu fama da hawan jini, masu cutar sikila su ne suke da hatsarin kamuwa da cutar.
Allah a lura da wannan abubuwa ɗin, kuma muna ga su mata in sun zo, in sun san sa da wani waje sai su faɗa da ganewa da wuri ne sai ga akwai magunguna wanda za a iya taimaka musu lokacin da suka zo awo, za a iya ba su su fara shan magunguna wanda ko zai iya rage tsananin wannan ciwo ɗin ko kuma a hana shi ma gaba ɗaya.
Ya kuma shawarci mata masu juna biyu da su riƙa zuwa awon ciki akai-akai domin gano matsalolinsu domin ɗaukar matakai da wuri. A nata jawabin, shugabar cibiyar kula da lafiya matakin farko ta jihar Gombe, Hajiya Zainab Umar Ciroma, ta yaba wa tawagar bisa zaɓen cibiyar a cikin waɗanda suka amfana. Ta tabbatar da cewa za a yi amfani da kayan da aka bayar yadda ya kamata tare da ƙara ƙoƙari wurin rage yawaitar cutar taune-taune ko jijjigar mata.
Dama cikin hatsarurruka da suke tafiya da mata a lokacin yayin ciki ko haihuwa, akwai su zuban jini bayan haihuwa, akwai su ciwon nan na taune-taune, akwai matsalar tsohon naƙuda wanda zai iya shafe ki ko ya shafi yaro. Ko ba haka ba? A cikin wannan shiri aka ɗauki wani muhimmi a cikinsu wanda shi daga ciki yana yawan tafiya da rayuka mata masu ciki, shi ne ma har aka ɗauke shi saboda muhimmancinsa aka sa masa rana ta duniya gaba ɗaya. Kun gane ko? Aka ɗauka mishi rana guda ɗaya zamana rana ta duniya wanda za a zama za a wayar wa mutane kai, a faɗakar da su, a gaya musu hatsarurrukansu, a gaya musu yadda za a kare. Kamar yadda na san kullum ko a ba cikin da na san za ku gane, saboda kullum muna muku bayanin su, kun san su. In dai za a tare ku na san za ku faɗi bayaninsa, me alamarsa, sannan idan ya kama mutum ya ake yi, ko ba haka ba? To amma dai gashi nan wannan su ne manyan, su ne wanda idan abun ya gagara daga nan muke tura musu, to yau sun zo da kansu za su bayani ko da komai. Ku dan ƙara haƙuri ku saurara, daga sun gama suka ƙarasa ayyukan za a sanar da kowa. Kun ji ko? Ku dan ƙara haƙuri.
A yayin taron na wayar da kai, an wayar da kai ga mata masu awon ciki daga wata jami'a, Samira Salihu, inda ta yi bayani akan hanyoyin kariya daga cutar, inda ta bayyana cutar a matsayin babbar barazana ga rayuwar mata masu juna.
Hello? Hello? Mun san menene ciwon taune-taune? Mun san menene ciwon taune-taune? To, me za ku iya gaya mana kaɗan daga cikin abin da ya shafi ciwon taune-taune? Akwai wacce ta sani? Kar ku ji kunya.
Ko mutum ɗaya ko biyu na
Eh, ɗan ɗaya ko biyu wata ta mana jawabi abin da ya shafi ciwon taune-taune, sai mu gane ko.
Kun san mukan gaya muku alamomin su ko?
Wata idan ya kama ta za ta dinga tattauna harshe.
Wata za ta dinga tattauna harce ko? To a tafa mata. Ku tafa mata sosai ba mu ji ba. To wata kuma fa in ya kama ta ya za ta yi?
Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, daga Gombe a Najeriya.